العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A manya-manyan mutane da suka haɗu a wannan guri, maza da mata, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin na ce komai, akwai abubuwa guda biyu da suka ja hankalina kuma suka birge ni a cikin wannan zawiya, a kuma wannan gari na Yola ko? Hakika wato abubuwa guda biyu sun ja hankalina wanda ya kamata a ce na yi magana a kansu so domin ƙarfafa gwiwa. Abu na farko, da muka shigo mun tarar da wato maza da mata ana karatuttuka, ana kasidu na yabon manzon Allah. Wannan ya nuna cewa an ɗauki saiti kuma an ɗauki irin abin da Allah yake so a ɗauka, abin da manzon Allah yake so. Domin idan muka duba Alƙur'ani za mu ga Allah da ya ce innal muslimina, sai ya ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati, was sadiqina was sadiqati, was sabirina was sabirati, wal khashiina wal khashiati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, har zuwa ƙarshe. Idan Allah ya ambaci maza sai ya ambaci mata, saboda ana so duk abin da maza za su yi domin neman yardar Allah, su ma mata su shigo a yi tare da su. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yake kiran mata, yake cewa ayyuhal banat zahimna rijal amma bil abdani fala. Shehu Ibrahim ya ce ya ku mata, ku yi turereniya da maza wajen neman yardar Allah, sai ce amma ba da jiki ba, da ruhi. Ma'ana kada ku ringa cakuduwa da maza, amma a wajen neman yardar Allah ya zama kuna rige-rige da ku da maza. Saboda haka wannan ya nuna cewa kuna kan wannan tafiya irin yadda ya kamata. Sannan wani abu na biyu da ja hankali na, wadda ta karanta Alƙur'ani sai ta yi ƙira'ar Ibn Kathir da ruwayar Ƙumbul, wanda duk wanda ya san wannan ya san idan ka ji mutum ya bar Hafs da Warshu ya tafi wani guri, to ana kyautata san cewa akwai alamar ƙwarewa da gwaninta a cikin Alƙur'ani. Domin mafi yawanci mu a nan za ga daga Hafsu sai Warshu. Warshu ita maka gada iyaye da kakanni, duk inda muke karatun allo za mu ga Warshu ake yi. Hafsu kuma ta zo daga baya, to amma yanzu tana nema ta rinjaya saboda makarantun Islamiyyu sun fi amfani da ita. Amma sai gashi a wannan wato zawiya mai albarka ana karatu da ruwayar Ƙumbul. Wannan abin ya ja hankali na matuƙa kuma ya burge ni. Wanda nake jan hankali lallai a ƙara zage dantse akan wannan. Domin duk inda 'yan ɗariƙa suke a duniya an san su da Alƙur'ani. Shi yasa za ka ga Maulana Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yadda, an ce ya haddace Alƙur'ani yana shekara 7. Maulana Shehu Ibrahim za ka ga yana daga cikin addu'ar da ya yi cewa yana roƙon Allah ya sa ya zama hadda Alƙur'ani ita ce babbar karamarsa, wanda kuma hakan ya tabbata. Domin a da kafin mutum ya haddace Alƙur'ani sai ya tafi gabas ya yi shekara da shekaru, sannan ya dawo ya sake komawa, sannan za ka ji an ce a'a, ai wane ya samu Alƙur'ani. Da yawa da in ka gama haddacin Alƙur'ani sai ka same shi ya yi furfura. Amma yanzu albarkar karama ta Shehu Ibrahim da addu'a da ya yi, sai ga yara ƙanana gashi nan suna haddace Alƙur'ani. Da haka wannan abu guda biyu ya ban sha'awa matuƙa da gaske. Wannan ya nuna cewa waɗannan malamai da gaske suke, Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da nake son ja hankali a kai shine a yanzu muna cikin wata gaba wanda mutane suke wasa da lamarin manzon Allah, wanda suke wasa da abin da ba a wasa da shi.
Wanda suke yin abin da idan mutum ya yi shi ya fita daga musulunci. Domin duk musuluncin da ba a girmama annabi a ciki, to wannan ba sunan shi musulunci ba. Domin a bisa al'ada, kafirai ne kaɗai ba sa ganin girman manzon Allah. Kafirai ne kaɗai suke cewa ma anta illa basharun misluna wa inna zunnuka la minal kadhibin. Duk inda ka ji ana faɗar annabi, ana rena shi, ana faɗar wasu kalmomi da suke nuna ba shi da girma da daraja, wannan kalma ce da aka saba jinta a gurin.